Labaran na yau daga zauren majalisar dokoki ta ƙasa, inda majalisar dattawa ta amince da ƙudurorin dokokin guda biyu daga cikin guda huɗu na sauya fasalin haraji a jiya, wanda ake sa ran za su samar da canji kan yadda ake tafiyar da harkokin haraji a ƙasar nan. 'Yan majalisar dattawan sun amince da ƙudurorin dokar bayan yin muhawara tare da amincewa da shawarwari da kwamishinan kuɗi na majalisar ƙarƙashin Sanata Sani Musa ya bayar. Ƙudurin farko na dokar zai soke dokar kuɗaɗen shiga ta ƙasa tare da ƙirƙirar sabuwar dokar tattara kuɗaɗen shiga ta shekarar 2025. Shi kuwa ƙuduri na biyu na dokar ita ce da harkokin haraji, wadda ta shafi ƙididdiga da tattara da kuma tantance kuɗaɗen harajin da ke shiga aljihun gwamnatin tarayya da jihohi da kuma ƙananan.
To a dai cikin labaran na barka da su ba daga Abuja, bara mu dawo Kanon Dabo, inda hukumar EFCC ta kama tsohon ɗan majalisar wakilai Gudaji Kazaure saboda zargin sa da karɓar naira miliyan 70 daga hannun tsohon gwamnan bankin Najeriya Godwin Emefiele. Rahoton da jaridar Daily Nigerian ta fitar ya ce jami'an hukumar EFCC sun kama Kazaure ne a jiya, jim kaɗan bayan da kotun ɗaukar ƙara a nan Kano da janye umarnin hana gudanar da bincike kan tsohon ɗan majalisar. A cewar rahoton, wata majiya daga hukumar EFCC ta bayyana cewa Kazaure na tsara a ofishin hukumar EFCC da ke nan Kano, kuma ana shirin kai shi Abuja domin fuskantar tone-tone. A watan Disamba na shekarar 2022 ne Kazaure ya zargi tsohon gwamnan bankin Najeriya Godwin Emefiele da aikata laifin cin hanci, inda ya ce naira triliyan 89 da biliyan 1 na kuɗaɗen haraji sun ɓace ƙarƙashin jagorancin Emefiele. Tsohon ɗan majalisar ya kuma zargin cewar an hana shi gabatarwa da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari rahoton wani kwamiti da aka kafa domin bincikar kuɗi da ake zargin an wawure su a babban bankin Najeriya.
A nan kuma fadar shugaban ƙasa ta yi watsi da raɗi da ɗin da ke yawo kan samar da wani ƙawancen jam'iyyu na 'yan siyasa da ake cewa na shirin ƙalubalantar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin sadarwa Daniel Bwala ya bayyana zancen a matsayin wani mafarki na siyasa, yana mai cewa manyan 'yan siyasa da sauran masu ruwa da tsaki ba su da muradin shiga wannan ƙawance. Ya ce jam'iyyar APC mai mulki na ƙara ƙarfi a kowace rana, inda ya ce tana samun shigowar fitattun 'yan adawa da ke sauya sheka zuwa cikinta. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wanda ya zo na biyu a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2023 da ƙuri'u miliyan 6,984,520, na ci gaba da bayyana aniyarsa ta jagorantar ƙawancen jam'iyyun siyasa da za ta iya tunkarar jam'iyyar APC a zaɓe na gaba.
To a dai ɓangaren na siyasa, rigimar cikin gida jam'iyyar Labour ta ɗauki wani sabon salo a jiya, yayin da kwamitin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin yana da Usman, wanda ke samun goyon bayan gwamnan jihar Abia Alex Otti da ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata Peter Obi, ya fara bincike kan zargin aikata cin hanci da kuma yin amfani da takardun bogi da ake shugaban jam'iyyar na ƙasa da ake takaddama kansa Julius Abure. Yana da Usman ta bayyana haka ne a wani taron manema labarai da aka gudanar a birnin tarayya Abuja domin kalubalantar taron kwamitin zartarwa na ƙasa da tsagin Julius Abure ya shirya a makon da ya gabata.
To sai dai a wani mataki na ɓangaren shugabancin Julius Abure ɗauka a yanzu haka, ya sanar da dakatar da gwamnan jihar Abia Alex Otti da Sanata Ireti Kingibe da Sanata Darlington Nwokocha, sai Victor Afam Ogene da Amobi Oga da kuma Seyi Sowunmi daga cikin jam'iyyar. An dakatar da jigajigan jam'iyyar har sai abin da hali ya yi, biyo bayan rahoton wani kwamiti da aka kafa domin bincikar zargin aikata laifuka na cin amanar jam'iyyar da ake yi musu.
To shi kuwa shugaban majalisar dokokin jihar Edo Mr. Blessing Agbebaku ya bayyana dalilan da suka sa ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Idan ba manta ba, Agbebaku tare da wasu manyan majalisa guda biyu, Honorable Sunday Fada da Honorable Ideye Yekini, sun sauya sheka daga PDP zuwa APC a Talata ta gabata, yayin da yake sanar da sauran 'yan majalisar matakin da ya ɗauka na sauya jam'iyyar ajiya. Mr. Agbebaku ya ce ya shiga jam'iyyar APC domin tabbatar da samun ci gaba da kuma amfana da matsayinsa na shugaban majalisar domin inganta harkokin ci gaba a mazaɓar da yake wakilta. Agbebaku ya bayyana cewa al'ummar mazaɓarsa sun goyi bayan shawarar da ya yanke, inda ya ce akwai ayyukan ci gaba da ake gudanarwa a mazaɓar Owan ta Yamma waɗanda gwamna Monday Okpebholo ya fara yanzu haka.
A dai cikin labaran, matan gwamnonin Najeriya 36 sun buƙaci a ƙara basu kulawa ta musamman tare da riƙa bayyana gwanintar da suke nunawa a kafafen yaɗa labarai, musamman ma dangane da ƙoƙarin su a ɓangaren tallafawa jama'a ta fannoni daban-daban. Sun bayyana cewa sau da dama gudunmuwar da suke bayarwa ga harkokin gwamnati ana yin watsi da ita, duk da cewa suna taka muhimmiyar rawa wajen samar da ci gaban jihohin da suke. Matar gwamnan jihar Ogun, Bamidele Abiodun, ita ce ta yi wannan kalamai a madadin matan gwamnonin, inda ta bayyana cewa a lokuta da dama ba a nuna wata yabawa kan abubuwan da suke yi, musamman ma a fannonin inganta walwalar mata da kuma yara. Wannan roƙo na matan gwamnonin ya fito ne a yayin wani taron horaswa da aka shirya kan harkokin shugabanci wanda aka gabatar a birnin tarayya Abuja.
Ta nan gaba kaɗan za a je da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta wartake Arsenal kenan gasar cin kofin zakaru na nahiyar Turai. Sai dai kafin nan, tsohon sanatan Kano ta Tsakiya ya yi kira gwamnatin tarayya ya ta ɗauki matakan ƙarfafa yaƙi da 'yan ta'adda a sassan ƙasar nan a makon shirya wani babban taro a kan sha'anin tsaron ƙasa. A wata hira da aka da shi a gidan talabijin a daren jiya, Sanata Shehu Sani ya ce Najeriya ta gaji da yawan tattaunawa kan matsalar rashin tsaro, yana da cewa lokaci ya da gwamnati za ta sauya salojin yaƙi da ayyukan 'yan ta'adda. Tsohon ɗan majalisar ya ce samun nasara kan 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane na da matuƙar muhimmanci, kamar da samar da haɗin kai da zaman lafiya a Najeriya suka da muhimmancin gaske. Idan ba manta ba, ran Talata ce majalisar dattawa ta yanke shawarar kafa kwamitin wucin gadi domin shirya taron ƙoli na ƙasa kan batun tsaro na tsawon kwana 2 a birnin tarayya Abuja.
A ci gaba da bayar da shawarwari kan yadda za a magance matsalar tsaro a Najeriya, shugabancin jam'iyyar APC ya buƙaci a mayar da dazuka sansanonin sojoji a ƙasar nan domin hana 'yan ta'adda ci gaba da yin kakaki a dazukan da kuma inganta sha'anin tsaron ƙasa baki ɗaya. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shine bayyana hakan a birnin Damaturu yayin ziyarar jajintawa da ya kai jihar Yobe dangane da harin da mayaƙan tada ƙayar baya suka kai ma wani sansanin soja a Buni Gari kwanan nan. Ganduje, wanda ya jagoranci 'yan kwamitin gudanarwar jam'iyyar na ƙasa, ya ce matsalar ta zama babbar barazana ga ƙasa kuma tana buƙatar ɗaukar mataki cikin gaggawa ta hanyar samun haɗin kan kowa a ƙasar nan. Shugaban jam'iyyar APC ya buƙaci a sauya dabarun tsaron ƙasa, yana mai cewa amfani da fasaha da kuma na'urorin sa ido a cikin dazuka waɗanda ke zama mafakan miyagun masu aikata laifukan na da matuƙar muhimmanci.
To a gefe guda kuma, dakarun don sojin Najeriya sun halaka mayaƙan Boko Haram guda takwas a ƙaramar hukumar Gwoza da ke jihar Borno. Mukaddashin kakakin yaɗa labaran da tsaro ta Operation Haɗin Kai, Kaftin Ruben Kovangiya, shine ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da wutar jiya. Ya ce wani ɓangare na dakarunsu da ke aiki ƙashin bataliya ta 26 da ke Gwoza da aka tura zuwa yankin Izge sun daƙile harin da mayaƙan suka yunkurin kaiwa da ranar Laraba, inda suka kashe takwas daga cikin mayaƙan Boko Haram. A cewar magana da da musayar wuta da aka tsakanin soji da mayaƙan Boko Haram ta ɗauki sa'o'i da dama kafin dakarun suka ga samun galaba a kansu.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraron alamar kallon labaran kai tsaye ta shafin na Facebook akan Ayo Rediyo 93.1 a da kace mu. Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya ce Pakistan ta mayar da martani kan harin da India ta kai mata ta hanyar baro jiragen da aka kai hari da su, ko da yake har yanzu ƙasar India bata tabbatar da kirarin ba. Firaministan Pakistan ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi ga al'ummar ƙasar, inda ya ce harbo jiragen da ƙasar ta yi martani ne akan harin da India ta kai mata. Pakistan ta ce mutane 31 aka halaka yayin da 57 suka samu raunuka sakamakon hare-haren jirage marasa matuƙa da aka kai Pakistan. Yayin da hakan ke faruwa, sojojin India sun rawaito cewa akalla mutane 15 ne aka kashe a ɓangaren su sakamakon harin da Pakistan ta kai a gefen iyakokinta.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To kamfanin raba hasken wutar lantarki a Najeriya na bin masu amfani da lantarki a ƙasar nan bashin naira biliyan 54 na wutar lantarki da suka amfani da ita a iya watan Fabrairu na wannan shekara. A cewar wani rahoto da hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa NIC ta fitar. A cewar rahoton na watan Fabrairu, hukumar NIC ta bayyana cewa kamfanin raba hasken wutar lantarki 12 sun samu naira biliyan 191 da miliyan 75 daga cikin jimillar naira biliyan 245 Da miliyan 93 na kuɗaɗen wutar da suke bi. Wannan da na nufin kaso 77.9 cikin 100 na kuɗin da suka karɓa. An samu ƙarin kaso 6.56 cikin 100 idan a kwatanta na watan Janairun bana.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta samu gurbin buga wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai bayan da ta doke Arsenal da ci 2-1 a wasan kusa da na ƙarshe na zagaye na biyu da aka fafata a daren jiya, wanda hakan ya bata nasara akan Arsenal da jimillar ƙwallaye 3-1 a wasan da suka buga a gida da waje. A ɗaya ɓangaren kuma, burin Arsenal na shiga wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai karo na biyu ya ci tura bayan shekaru 19 da rashin nasara da ta yi a hannun Barcelona a birnin Paris.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
To a ranar 8 ga watan Mayu amma shekarar 2011, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya kasance ɗan takarar shugabancin ƙasa jam'iyyar CPC a lokacin, ya shigar da ƙara a kotun da yake nema a soke zaɓen shugaban ƙasa da Goodluck Ebele Jonathan na jam'iyyar PDP ya samu nasara, bisa zargin cewar an tafka magudi a zaɓen. Ran katakar labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar Majalisar Dattawa ta amince da ƙudurorin doka guda biyu daga cikin guda huɗu na sauya fasalin haraji a Najeriya. Hukumar EFCC ta kama tsohon ɗan majalisar wakilai Gudaji Kazaure saboda karɓar naira miliyan 70 a hannun tsohon gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele. Sanata Shehu Sani ya ce Najeriya ɗaukar mataki take buƙata, ba yawan yin magana ba akan ƙalubalen tsaron ƙasa. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Pakistan ta harbo wasu jiragen ƙasar Indiya tare da halaka mutane 15 a wani mataki na fara ɗaukar fansa kan harin da ta kai mata.
Gara moɗa da rijiya, in ji mai roƙon ruwa. Gara moɗa da rijiya, in ji mai roƙon ruwa. Kar maganar kenan wannan rana. Abdurrahman Balarabe Isa ne ya tace su. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.